Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka je kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na ba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ba ni da labari gaskiya, ko da ina da labari ma ni ba zan ba.
Ba kya tunanin ana rufe wa mutane layukansu?
Ina ji ana rufewa.
To idan mutum ya kwashe maka wannan abu ba shi da NIN number, to kwata-kwata ba za a gano yadda yake ba ko kuma location ɗinsa ko kuma gaskiyar a bayanansa.
Kawai dai ban ankara ba, hijabi na ya shiga cikin taya, kawai sai ji ne gaba ɗaya ya faɗo da ni. Na ji rauni sosai gaskiya.
A tura jami'anmu su kimanin 2,576, za mu cafke mutum mu kama shi tare da tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kan shi.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na yankan ƙauna.
Ma fara tunanin cewa manya su shiga magana. Kwatsam sai ta kira ni take cewa wai ai za a ɗaura mata aure.
Da ma ƙarin wasu labaran, ku dai kawai ku dakace mu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana kallabin shirin.
Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa reshen jihar nan ta Kano ta ce ta baza jami'anta 1,539 domin yin aiki a lokacin bikin Kirsimeti da na sabon shekara. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban hukumar na jihar nan Ibrahim Sallau Abdullahi, da ke yi wa manema labarai ƙarin bayani. Jami'in hulɗar jama'a na hukumar Abdullahi Labaran ya ce sun baza jami'an ne domin tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma gabanin bukukuwan na ƙarshen shekara. Hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta buƙaci 'yan ƙasa da su dinga sanya ido sosai wajen tabbatar da ingancin abubuwan da suke saye domin kaucewa kayan jabu. Hukumar ta bayyana cewa yana da kyau mutane su dinga la'akari da abubuwa huɗu kafin su sayi abin sha kamar lemu da sauransu. Waɗannan abubuwan su ne wurin da mutum zai sayi abin da farashinsa da kuma yadda aka kunshe shi da kuma shi kansa abin da zai saya domin tabbatar da cewa na gaske ne ba jabu ba. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
Sannu mai labarai. Da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yanayin sanyi da halin da masu lalurar taɓin hankali ke ciki, daga bakin jakadiya Libabatu Adam Salis.
Za mu fara da saƙon Yusuf Jafar Muhammad Wudil Kanyar Utai, inda yake cewa Baba Suda, dama idan sanyi ya zo sai ya ware nasu domin ba kowa yake tafiya da shi ba. Fata na Allah ya sa mu wuce lafiya. Baba Suda, sanyi yana aiki, mu ma akwai a layinmu. Daga Ma'isha Mimun Kebe. Baba Suda, ai idan sanyi ya zo ciwon nasu ya fi tashi. Allah dai ya ba su lafiya. Daga Alawiya Tudun Fulani. Salam Baba Suda. Sabon salo sarauta da sanyi, Allah ya fitar da mu lafiya. In ji saƙon Mariya Muhammad Gano Ƙofar Arewa. Salam mai lafiya ɗan gata, hakimi mai rangwamen hankali, Allah ya baka lafiya amin. Saƙo daga Aliyu Ibrahim ɗan Hassan Ƙofar Arewa. Baba Suda, Allah sarki, na ji wani kwatance amma ban gane ba. Duk shigowar sanyi ne haka, Allah ya kyauta. Daga Hajara Haruna Zawaciki. Lalle tun da sanyi ya busa sai a dinga yi wa juna uzuri. Sako daga Ibrahim Damina mai fiyo wata. Baba Suda, masu taɓin ƙwaƙwalwa suna shan wahala a irin wannan yanayin. Fatan mu dai Allah ka ba mu lafiya amin. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure.
An gaida Libabatu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda kamfanonin sadarwar ƙasar nan suka ce za su rufe dukkanin layukan da masu su ba su haɗe su da lambobin katinsu na ɗan ƙasa ba nan da 28 ga watan Fabrairun sabuwar shekara mai kamawa ta 2024. Kamfanonin ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiyarsu sun ce har yanzu akwai miliyoyin 'yan ƙasar nan da ba su haɗa layukansu da lambar katin ɗan ƙasar nasu ba. A don haka duk wanda bai yakan ba nan da 28 ga watan Fabrairun zai iya rasa lambar layin sa gaba ɗaya. Mai sauraro, idan baka manta ba, tun a watan Afrilun shekarar 2022 hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa NCC ta ba da umarnin dakatar da yin kira ga duk wanda bai shiga da lambar katinsa na ɗan ƙasa ba a kan layin wayarsa, sai dai a kira shi. Tun da fara dai gwamnati ta bijiro da haɗa layukan da NIN ɗin ne domin tabbatar da magance harkokin tsaro da ake fama da su a ƙasar nan, wanda ya haɗa da daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Jakadun Suda Sumayya Kabir Muhammad da Lubabatu Adam Salis sun jiyo mana daga mutane Farawa da waɗanda suka bi doka suka haɗe layinsu da katin nasu na ɗan ƙasa.
Lokacin da na yi welcome back bayan SIM ɗina ya ɓata, to da na je a nan ne sai na haɗa, sai na activating gaba ɗaya.
National ID card ɗin nawa aka tafi aka je aka yi rijistar SIM ɗin, ban ma san ma ta yaya ma aka yi ba gaskiya.
Da nan namba na yi rijistar layi na da dai kafin a yi min namba ina da layi na, kuma duk ni na rijistar su. To daga baya kuma da aka yi NIN number aka dawo kowanne sai ya haɗa layinsa da NIN number sana kuma aka ƙara haɗa mai da shi. Matakin da ake bi na bi dan na je yin NIN number nawa tun da a national ID card ake ɗaukar NIN number.
Su ma a nasu ɓangaren waɗanda ba su haɗa layukan da NIN ɗin ba sun mana bayanin dalilinsu.
Ban yi ba ni dai. Ana cewa za a rufe ɗin, zan yi ƙoƙari in je in yi, saboda wancan karan na ga waɗanda aka rurrufe wa don hadda ni ma an rufe min layi na.
Sun ma rufe na mutane da yawa, ni ma an taɓa rufe mun guda ɗaya, amma ni kawai wani layin nake samu kawai in yi amfani da shi. Ni ba ruwana da wani ɗin nan, saboda ko national ID card ma ni bani da shi.
To shin yanzu wani mataki za ka ɗauka ganin kar a sake rufe maka layin ka?
Eh, idan na ga abun ya ci tura haka nan zan samu in je dai in ɗan yi rijistan, amma dai gaskiya ni yanzu kin gani nan ba ma ni da wannan lokacin wallahi.
Kai gaskiya ban ji labari ba kwata-kwata wallahi. Sai dai yanzu tun da kin ga na sani, insha Allahu sai in yi rijista ka a rufe min SIM ɗina.
Ba ni da labari gaskiya, ko da ina da labari ma ni ba zan ba, saboda ni ban ɗauke shi wani muhimmanci ba.
Ba kya tunanin ana rufe wa mutane layukansu?
Ina ji ana rufewa.
Sai ku kasance a cikin shiri domin da watan Fabrairu layukan ku za su daina aiki gaba ɗaya. To ko ina amfanin haɗa layukan wayar da lambar NIN ɗin a ɓangaren tsaro? Ga abin da Detective Awal Baladirin iya ke cewa.
NIN number ɗin nan tana taimakawa wajen gudanar da harkokin tsaro. Na biyu, tana taimakawa wajen gano wanda ake so a gano ko da ya aikata wani laifi ko kuma akwai binciken da ake so a yi a kansa. Na uku, wannan NIN number ɗin tana taimakawa wajen hana masu kwashe mutane kuɗi a cikin akawun ɗinsu. Ana amfani da lambobin waya don a gano inda akawun ɗin mutum yake kuma a amfani da wannan a kwashe. To idan mutum ya kwashe maka wannan abun ba shi da NIN number, to kwata-kwata ba za a gano yadda yake ba ko kuma location ɗinsa ko kuma gaskiyar a bayanansa. Tunda Najeriya ba mu da abin da ake cewa social security number. Wannan social security number ɗin ita ce take taimaka wajen a gano bayanan mutum tun daga haihuwarsa zuwa kan karatunsa zuwa kan rayuwarsa zuwa kan wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsa gaba ɗaya. Sannan wannan NIN number ɗin tana taimakawa wajen hana gudanar da abubuwan da ake ganowa ta ɓangaren abin da ake nufi linga. Wato wannan linga ɗin ita ce ake amfani da ita a cire hoton mutum ko a cire sunansa ko a cire fuskarsa ko a jona masa wani ɓangare na jikin mutum wanda ba shine reality ba don a yi harkar yaudara da su da sauran makamantansu.
Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo saƙonninku a kan lambar waya na ra'ayoyi 08091144995 muna daku. Kafin nan wannan batu ya sha ruwan ra'ayoyi domin an wallafa shi a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, kuma Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikinsu.
Abba Siniya Hotoro, da ra'ayinka za mu fara, kace alhamdulillah, ni dai a ɓangare na na saka NIN namba a layi na gudun kada su kulle min in shiga wani yanayi, saboda layin yana taimaka min wajen tafiyar da sana'ata. Abdullahi Isa Garko ya ce duk wanda aka rufewa sai ya zo da NIN ɗinsa domin mu gyara masa, hakan duk cikin gyara ne, tsarin hakan kuma shine dar. Abba Yunus Kibiya ke cewa Baba Suda, na bi doka na zauna lafiya. Ibrahim Khalil Platin ya ce Baba Sudani kam na bara an kulle min guda, amma bana ba da ni ba, sa lallan jaka. Yayin da Mamman Hausa ake cewa ni dai na bi doka tun da dai an ce abu doka a zauna lafiya, don haka in dai na yi nan. Abba Lawan Abubakar Zage ke cewa hakan ya yi daidai. Yayin da Rabiu Joga Unguwa Jiniya ke cewa Allah sa hakan ya zama silar da za a samu tsaro a ƙasa ta Najeriya. Ina goyon bayan wannan mataki da za a ɗauka, da fatan za ku tashi lafiya. Sadiq Awalu Indabawa ya ce babu niyya cikin waɗanda za a kullewa. Mansur Tolman mai faci kwana Jaba ya ce ai batun barazanar tana da zafi-zafinta, na haɗe layuka na da lambar tuni domin abu doka a zauna lafiya. Ishaq Shigo Yarge ke cewa bin doka a zauna lafiya, Baba su da tsohon zance kenan, ai tuntuni muka jona ba sanya. Awal mai shayi Ikare yake cewa gaskiya ni dai na hada, yana kira ga sauran jama'a duk wanda bai hada ba sai sauri ya hada kafin lokaci ya ƙure. Amma Khalifa ya roku na ganin kamata ya yi su ƙara wa'adi. Ismail Abdullahi ɗan dangi ta ke cewa ai tun lokacin farko na haɗa layuka na da NIN ɗina, abu doka a zauna lafiya. Sunusi Sanda lake cewa mu dai alhamdulillah mun bi doka kuma mun haɗa, kuma.
Kuma Baba Suda, yau kai ma ka zo da sabon salo har da hoton tambarin Baba Suda, to ai hakan ya burge mu ƙwarai. Samani Alhaji Musa ya ce Baba Suda, mu dai mun haɗa namu, amma ku faɗa musu su biya mu haƙƙinmu, saboda kullum sai mun fuskanci matsala ta sabis, musamman a ɗaya daga cikin layukan. Wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayinku masu sauraro da kaɗa wannan maudu'i domin bin doka kuma kun zauna lafiyar. Gare ki Aisha Shehu Kabara.
Sannu baba, kai dama ana ba da umarni ka bi, kaga kunnen ka shiru yanzu. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai mu je ga rahoton da jakadiya Sumayya Kabir Muhammad ta haɗa mana, wanda ya kalli batun yadda wasu fasinjojin baburin a daidaita sahu, musamman ma mata, suke fuskantar ƙalubale yadda hijabinsu ko mayafansu yake makalewa a jikin taya, har ma a wasu lokutan take kaiwa da sun faɗo. Kada daina cika ku da zance. Ga dai rahoton nata.
A zantawar da muka yi da wata matashiyar budurwa wadda ta haɗu da ibtila'in makalewar hijabinta a cikin baburin a daidaita sahu wanda har ya kai ta da ta faɗo, ta bayyana mana yadda abin ya faru da ita.
Na faɗo daga adaidaita, bayan na faɗo har zazzaɓi, ciwon kai, na ji dai babu daɗi sosai.
To ta yaya hakan ta kasance?
Kawai dai ban ankara ba hijabi na ya shiga cikin taya, kawai sai ji ne gaba ɗaya ya faɗo da ni, sai da hijabin ma ya shige cikin tayar gaba ɗaya, sai ji ne kawai na faɗo titi. Nan da nan ne da sauri na tashi na yi gefe, aka zo mutane kai ana ta min sannu. Na ji rauni sosai gaskiya, dan gefen ido na haka ya kuje, da ma Allah taimake ni bai taɓa min ido ba, haka gefen hannuna nan na dama sai da na yi targaɗe.
To kowane irin mataki mata suke ɗauka don ganin cewar sun kauce wa haɗuwa da irin wannan ibtila'i?
Ina ƙoƙarin idan zan je guri kafin zauna a cikin napep in tattare hijabi na ko in tattare mayafi na kafin na zauna. Sannan ina ƙoƙari in zauna a tsakiya a daidaita ba gaba gaba ba.
Saboda akwai wata ƙawata wannan abin ya faru da ita, ta hau a daidaita sahu hijabinta ya shiga cikin taya ta waɗi kanta ma ya fashe sosai. Yasa nake kiyayewa kullum in zan hau a daidaita.
Sabida ma haka nake kula, saboda akwai wata ƴar uwanmu da abin da ya taɓa faruwa da ita, ta hau a daidaita sai mashin ya zo wucewa. Tayar mashin ɗin sai ta nannaɗe mayafin nata har shaƙe mata wuya. Ta suma da ƙyar dai aka samu Allah ya ceto ranta, aka samu aka ciro mayafin nata daga jikin tayar mashin ɗin nasa.
Hakan ya sa muka tuntuɓi matuƙa a daidaita sahu don jin ko su a nasu ɓangaren akwai matakin da suke ɗauka don gudun kaucewa haka da fasinjojinsu.
Muna ɗaukan mataki kamar irin mutane idan sun shigo cikin babur, muna ɗan duba haka ko ta miro ko irin misali haka ta miro idan sun shigo mu duba mu gani idan hijabin nasu yana ɗan kaɗawa haka, iska tana ɗan kaɗa shi wajen taya, za mu iya cewa su gyara, ko kuma wani in ya gani zai iya yi mana magana akan hijabin yana kaɗawa zai shiga taya, shine mu kuma sai mu ce musu su gyara.
Da fara za mu fara ganin mace hijabi ta saka, in hijabin babba ne za mu duba, saboda haka kalla ta miro side by side. A muna dubawa sosai ma saboda yanayin kin ga hatsari yana iya faruwa ta haka ma. Za ta yi ita ta faɗi a daidaitan ya je ya samu wani suma ya haɗa da su, kin ga an samu hatsari ba ma mutum ɗaya ba, ya haɗa da wasu ma daban wanda bai shafe su ba.
To masu iya magana daina cewa gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba, da fatan fasinjojin da ma direbobin baburin a daidaita sahun za su ci gaba da kula da fasinjojinsu domin Hausawa na cewa lafiya uwar jiki. Sumayya Kabir Muhammad, Baba Suda.
Sannu Sumayya, da fatan idan kin hauke ma kina naɗe mayafinki. Yanzu haka dai al'umma da dama a unguwar Gwammaja kakarsu ta yanke saƙa ta hanyar samun magani kyauta har ma da ayyukan wasu larurori da suke damun tsawon lokaci kuma ba su da yadda za su yi. Jakada Abubakar Sabo ya haɗa labari wanda Hassan Mamuda ya karanta.
Al'ummar unguwar ta Gwammaja da kewaye sun samu tagomashin yin aikin da ba su maganin kyauta daga ƙungiyar likitoci masu ƙwarewa na asibitin ƙashi na Dala da ke nan jihar Kano, wanda ɗaya ne daga cikin bukukuwan shekara da ƙungiyar take yi, kamar yadda shugaban kwamitin aikin marasa lafiyar kyauta, Dr. Siraj Suleiman Muhammad, ya yi wa Suda ƙarin haske.
To shi harkar lafiya dama harka ce ta walwalar jama'a, mutane sai da lafiya ake komai. To kuma a yanayin yadda abubuwa harkar tattalin arziki yake, to akwai mutane da yawa da ba sa iya samun kuɗin da za su yi wasu ayyuka da abin da ya shafi rashin lafiyar su. Shi yasa aka yi wannan shirin a yi tiyata kyauta, a ga marasa lafiya kyauta, wanda ba tiyata ba su ma a ba su magani, saboda al'umma da yawa da ba su da halin da za su iya a tallafa musu a ba su abin da suke buƙata. Tattara bayanin gaba ɗaya lissafin sai mun gama, amma.
Amma kiyasin da muka fara yin za mu yi aiki da shi kimanin 940,000 da wani abu. Kuma hukumar asibiti ita ma kuma ta shigo ciki. Kuma wannan baya cikin abin da zaka ba ma'aikata, saboda su ma'aikata kyauta suke yi.
Abdulshakur Tahir Musa shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin ci gaban unguwar Gwammaja da kewaye, shi ma ya bayyana yadda suka ji da tagomashin da suka samu daga likitocin na yi wa al'ummar su aikin kyauta.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, saboda za mu iya cewa ba a taɓa yin makamancin irin wannan ayyukan ba. An yi waɗansu amma ba irin waɗannan ba. Musamman iya adadin mutanen da aka ɗiba suna da ɗimbin yawa na ɓangaren masu aiki kamar ƙaba da ƙari da duk wani matsala da in dai ka zo, insha Allahu za a ganka a wannan har a baka magani ma. Ina kira da masu hannu da shuni wanda suke da dama na lokacin su zo su tsaya a yi, musamman kuma wajen wanda suke zuwa suna zagaye asibiti ɗan matsalolin da ba su taka kara ya karya ba. Wani abu ma matsalar bata fi 1,000 ba, amma saboda babu kuɗi sai ya zama ya gagara. Amma idan wannan masu hannu da shuni suna shigowa, wannan matsalar ma ko adadin mutanen da suke a wajen nan ba za a same su.
Da fatan al'umma masu irin wannan dama za su yi koyi. Su kuwa rundunar tsaro na Civil Defense da ke nan jihar Kano, ƙarƙashin kwamandansu Muhammad Lawal Falala, cewa suka yi sun tanadi jami'ai sama da 2,000 don ba da tsaro a lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'ar su DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya yi ƙarin bayani.
Kwamandan ya ƙara zaburar da su tare da amincewa a tura jami'anmu su kimanin 2,576 zuwa wuraren da waɗanda suke yin addinin Kirista suke gudanar da ibadojinsu da kuma gurare na shaƙatawa, har ma da kan tituna a nan cikin gari, domin za mu yi aiki ne da ma duka rundunonin tsaro a nan Kano domin tunkara duk wasu matsaloli na tsaro waɗanda ka iya tasowa lokacin waɗannan bukukuwa da kuma bayan ma an kammala bukukuwa ɗin insha Allah. Idan jami'anmu suka ga wani ko wasu gungu na al'umma ko na mutane suna yin wani abu domin ya lalata kadarori ko dukiyoyi na al'umma, ba za mu ƙyale ba, za mu cafke mutum mu kama shi tare da tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kan shi.
To da fatan za a yi bukukuwan lafiya a kuma gama lafiya. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
An gaida Hassanu. Jakada Buhari Isa yana ɗauke da fannin nan namu na yankan ƙauna.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wani matashi wanda ya bayyana mana yadda soyayyar tasa ta kasance, ko yaya aka haihu a ragaya, ga dai waƙa daga bakin mai ita.
Farko dai mun haɗu da ita a kafar sada zumunta ta Facebook. Muna gaisawa haka, muna cikin chat da ita, kawai sai ta furta cewa tana sona, sai na amince mata. Duk wasu buƙatu nata in dai ta zo min da su, ina ƙoƙari in biya mata su. Wani lokacin ta ce min za su yi anko, nakan tura mata kuɗi, ko ta ce min za ta je kasuwa za ta siyo wasu abubuwa da sauransu, da kati da sauransu dai duk wa'annan buƙatun alhamdulillah na ɗauke mata su. Har na fara tunanin cewa manya su shiga magana. Kwatsam sai ta kira ni take cewa wai ai za a ɗaura mata aure. Abin ya ɗaga min hankali lokacin nan. Washe gari ina tashi sai na tashi ina yin aman jini haka, wanda daga ƙarshe muka tafi asibitin Murtala. A haka dai ni ba ma na ganewa lokacin da muka je asibitin, tunda ko zama ba na iya yi, gaba ɗaya jikina ya saki. Aka yi mun ƙarin jini da sauransu, sai an muka dawo gida na fara samun sauƙi. Wanda daga wannan lokacin da muka zo gida sai kuma take samu na tana cewa an fasa auren nata, dama ɗan uwanta ne. Duk da haka na ce mata to Allah ya sa hakan shine fa alkhairi. Na riga na haƙura da ita. Soyayyan ma gaba ɗaya tun daga lokacin na haƙura da ita.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu ɗauke da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
An gaida Ankul Buhari. Da fannin na yankan ƙauna shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazo. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya min idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda ya ne ya sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.